Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin Rabin Ilimi. Shirin da muke baku dama domin aiko da tambayoyinku wanda suka shafi addini da rayuwa domin warware zare da abawa, musamman ta yadda za a samu a ringa gudanar da ibada kamar yadda Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai amsa kuma yake buƙata. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, babban malami wanda yake wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, shi yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Kuma a wannan rana ma mun ɗauko wasu daga cikin tambayoyinku kamar yadda muka saba, kuma a yanzu haka yana tare da mu wanda zai amsa tambayoyin naku da zarar mun karanto musu. A malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo. Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To malam, tambayoyinmu a wato tambaya ta farko, ko in ce shi neman shawara ne wanda ya fito daga Alhaji Abba Shatima daga Maiduguri. Ya ce shi saurayi ne mai shekaru 21 kuma yana son ya yi aure, ba shi da hali. Iyayensa sun ce sai ya yi karatu, gashi kuma yana yin istimna'i. Don haka a ba shi shawara me ya kamata ya yi.
A'udhu billahi samiil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Bayan haka, mai tambaya ta farko yake cewa shi matashi ne, baya da aure, yana da sha'awa, kuma iyayensa sun ce ba zai aure ba sai ya yi karatu. To amma abin bai tsaya nan ba, ya ce yakan bi hanyar da yake bi da hannunsa har sai ya fitar da mani. Wai a ba shi shawara. To shawara ta farko ba kai za a ba ba, iyayen naka za a ba shawara. Me yasa suka hana ka yin auren tunda kana so? Sana'a ce baka da ita? Tunda ka balaga kana so, abu ɗaya ya rage yanzu. Shin sana'a ce baka da ita? Iyayen, idan kuna ji, ku za ba shawara da ku hana shi yin aure, gara ku nema masa sana'a ya aure. Musulunci addini ne da addinin mabniyin alal masalihi fi jalbihi wa dar'i lil qaba'ihi. An gina musulunci ne don a cire barna cikin jama'a, kawo masu gyara. Mutum na da sha'awa, matashi na da sha'awa, kuma yana son ya aure, an hana shi. To me yasa? Wa ya ce aure na hana karatu? Aure baya hana karatu. Aure baya hana karatu. Kawai in gata za ku yi masa, kuna ƙaunarsa, ku nema masa sana'a, ya yi sana'a, ya je ya yi aurensa. In ma babu, ku taimaka masa. Rashin fahimtar addini ce ka ce yaro sai ya yi karatu. To yannan karatun da ƙin yin karatun da ya je ya kama zina, wanne ya fi? To in shawara za mu baka, ba kai za mu ba shawara, iyayen za mu ba shawara. Ta farko ita ce shawara farko, su ƙyale ka kai auren ka, su nema maka sana'a, su baka jari, su taimaka maka, ko su kai ka gurin kamfani ko wata ma'aikata ka dinga aikin da zaka samu kai aure ka biya buƙatar ka. Sai kai ɓangaren ka kuma, shawara da za mu baka, ka ringa yin azumi ranar Litinin da ranar Alhamis. Insha Allahu zai rage maka ƙarfin sha'awa. In kuma sha'awar taka ƙarfinta ya kai wannan bai rage ta ba, sai ka ringa azumin Annabi Dawuda. Yau kai azumi, gobe ka sha ruwa. Yau kai azumi, gobe ka sha ruwa. In Allah ya yarda, manzon Allah ce duk wanda ke da ya ma'ashara shabab man sada aminkum alba'ata falyatazawwaj, fa in lam yastadi fa alaihi bisawm, sai ce fa inna lahu wuja. Ya ku taron matasa, wanda ke da kuɗin aure ya je ya aure, wanda baya da iko to fa alaihi bisawm, ya ci gaba da azumi. Sai ce azumi na hana sha'awa, yana ragargaza sha'awa. To wannan shawara kake nema, to ka ji shawara kuma, wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba daga Abubakar, wato daga ƙasar Libya, ya ce yana zaune da matarsa, yana santa, amma ba ta ba shi kulawa, ba ta nuna masa soyayya. Ga iyayenta ma ba sa ganin irin kyautatawar da yake musu da matar da su iyayen. Wata shawara za a ba shi a kai?
To shawara dai, inda in za ake shawara, in ji Hausa, ba mamaki ko auren kayan shi ba akan so ba. Amma shi aure asalin ginin sa na farko akan so ake yi. Domin ka'ida shi mai son abu to.
To yana ƙoƙarin daraja abun ne, ya ba shi kariya, ya mutunta abun.
Na'am.
To in babu so, to ba za a samu wannan ba. To yanzu kuma an fara zama, to sai ka ƙoƙari ka nuna mata abin da take maka wanda ba daidai ba, wanda ya shafi rashin karrama ka ko mutunta ka ko rashin kwantar maka da hankali. Su kuma iyayen sai ka yi ƙoƙari ka ce baba ko baba, akwai wani kuskure da ne maku ne wanda ban sani ba? In akwai sai su gaya maka, sai ka daina. In kuma babu, to samu waɗanda suke ganin ƙimar su, sai ka gaya cewa ga abin da ke faruwa, da Allah ɗan jakunan su. To tunda shawara ke nema, wannan biyun za ka ɗauka.
Na'am.
Kuma in Allah da yanka ɗauke, sai Allah ya baka mafita, kuma wallahu a'lam.
To, Mahmud daga Sudan ya ce malam yana da mata. To idan ta tashi yin wankan tsarki tana wanke ko'ina a jikinta amma ba ta wanke gashin kanta. Shin ya matsayin hakan yake?
Wai in ta tashi wankan ba ta wanke kanta, gashin kanta, wai yaya matsayin wannan wankan? Wankan bai yi ba. Wailul lil aqabi minan nari, ko ɗigo ɗaya aka bari a wanka in ana sane, akwai alkawarin azaba ga mai yin haka, bari wanda ya bar kai guda. Kuma akwai hadisin da ke cewa inna tahta kulli sha'artin janaba, ƙarƙashin kowane ƙwayar gashi ɗaya akwai janaba. To hadisin shi ta hanyar isnadi bai tabbata ba, amma ma'anar hukuncin yana nan ya tabbata. Ba wani abu ne wanka ba, ta amimul jasad bil ma, jikinka gaba da tun daga saman kanka har ƙasan tafin ƙafarka, ko ina ba a so a samu daidai da kan allura inda ruwa bai taɓa ba, shine wanka na ibada. Bare gaba guda ta kai a ce babu. To gaskiya in aka yi haka aka yi sallah da irin wannan wanka, babu sallah. Daga cikin sharuɗan ainihin sallah akwai tsarki, akwai alwala. Wannan wanka da shi da alwala duk ɗaya ne, duk farilla ne dukansu. In aka yi su babu ɗaya daga cikinsu, babu sallah. Kuma ma wanda ya halatta yin haka ma ya kafirta. Wanda ya ce ya halatta a yi alwala babu tsarki da gangan ya kafirta. Wanda ya ce ya halatta a yi sallah babu alwala ya kafirta, amma fa inda gangan. Amma mai yi ba da gangan ba, wannan ya yi laifi, ya saba Allah, sai a bashi ilimi, a nuna masa ya tuba. Amma ibada tana da sharaɗi, in babu sharaɗi Allah bai karɓa ba. Sharaɗin sallah tsarki, in ba sharaɗin sallah, sharaɗin alwala tsarki, sharaɗin sallah alwala. To wannan wanka daidai yake da alwala. Saboda haka baiwar Allah, wannan haramun ne, ɓarna ce jima'i. Don malaman duniya ba wanda ya sassauci akan wannan. Sai haka dole ne sai kin wanke kanki gaba ɗaya. Maganar warware gashin kanki, wannan shi akwai magana, ba dole ba ne, amma dole sai kin wanke kanki, dole ne wannan. In kin ji an ce ki warware, abin da ya fi ne a fadaliyat, amma dole ko ina naki sai ya taɓa ruwa. Kan allura ba a ce ba a buƙatar a ce akwai kan allura a jikin fatar mai janaba ruwa bai taɓa ba. In yana sane haka ya saba Allah, kuma wallahu a'lam.
Mai tambaya ta gaba ya ce salam, zan iya shan ruwan nonon matata? Daga Anas Sokoto.
To mun faɗa, sai dai mu maimaita. Hanin da ya hana a sha ruwan nono mai kawo haramci, wannan sai akan yaro wanda yake yana shan nono, wanda nonon zai gina masa jiki.
A cewar makiyayan, tun da wannan annoba ya ɓullo a jihar Osun.
In ba wannan ba, to ainihin wannan babu haramci a ciki.
No.
Ko shan nonon ko ruwan nonon na matarka, haramci babu. Ina ke samun haramci? Idan yaro jinjiri ya sha nono, wannan shine yana gina masa jiki, yana raya shi.
No.
Wancan duk wanda ka ga ya sha ruwan nonon matarsa ba don wani abu ya ba, kawai sai dai ka ce don sha'awa ne. To saboda haka in dai magana ce mafi inganci, wanda ya balaga dan ya sha nonon matarsa babu komai.
No.
In ka ji wani ya ce maka akwai wani abu, sai dai ya koma cikin ƙa'idojin mazhabobi na taka tsantsan, ko a toshe ƙofa, ko a yi kaza, ko a yi kaza, ko saddin zari'a.
No. No.
Amma na tabbatar maka cewa wancan nassin da zaka kawo yana magana ne wannan ma inna rada'a, hukuncin shayarwa yana aiki sai ga wanda ainihin yambutul laham, sai wanda in ya sha nonon zai sa jikinsa ya kwari, ya kiba, To shine ainihin zai masa amfani, amma ba babban mutum ba kuma, wallahu a'lam.
No. Tambaya ta gaba ya ce, salam, mutum ne mahaifiyarsa ta tilasta shi ya saki matarsa saboda matar ta ce wa mahaifiyarsa mayya. Sai ya sake ta saki ɗaya. Da aka kwana biyu sai mahaifiyar ta tilasta sai ya ƙara saki biyan. A haka ya rubuta mata saki biyan ba a san ransa ba. Shin matar ta saku?
Ta saku. Ta saku. Dama ba mai iya sakin mata sai miji, sai kuma alƙali na musulunci.
Na'am.
In ba su ba kowanne akwai su maganganu. Ijma'an dai wannan, duk wanda ya saki matarsa ta saku.
Na'am.
Da wani abu ne sai kai hikima, ka nemi wanda tsohuwar taka take jin magana su ko take jin kunyar, sai ka je ka gaya musu.
Na'am.
Amma ka sake ta kuma ka zo kana tambaya. Amma tun da tambaya kai dan ka sani ta saku, amsa ta saku. Yanzu kuma babu aure tsakaninku, sai ta je ta auri wani aure kuma ingantacce lafiyayyen aure na shari'a. In zaman bai yiwu ba tana jawarci, nan ne kake da dama ka sake shiga cikin manema. Amma magana ta saku, ta saku tun da an je saki uku, babu aure tsakaninku, sai ta auri wani mijin kuma, wallahu a'lam.
Na'am. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Rabin Ilimi kuke kallo, shirin da kuke aiko da tambayoyinku wanda suka shafi addini da rayuwa, inda Ashek Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba yake amsa tambayoyin da kuke turo mana. Kada ku manta kuna da damar da za ku iya ɗaukar nauyin shirin ko kuma aiko da tambayar ku a kan lamba 08096399266. Mai tambaya ta gaba malam ya ce, wato tambayar ta fito daga Ishaq daga jihar Nasarawa, ya ce malam a taimaka min da addu'a. Na yi aure sama da shekara 11 amma ban samu haihuwa ba. Wace addu'a zan ringa yi?
To za mu taimaka maka da addu'a, Allah ya azurta ka da zuriya mai albarka. Kai kuma wace addu'a za ka yi? Ka dai yawaita rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Allah yana ji zai amsa maka.
Na'am.
Annabi Zakariya sai da ya manyanta ya roki Allah, fa habli min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Allah ka bani ɗa daga wajenka ya gaji aikin nan da nake na yaɗa addinin Allah.
Na'am.
Ya gaji iyalan gidan Yaqub, ka sanya shi yardaje. To in ka tashi roƙon Allah da ce ya baka mai albarka mai alkhairi. In kana aikin alkhairi ka ce ya gaje ka akan kamar da Annabi Zakariya ainihin ya roki Allah ya bashi ɗa ya haya. To ka ji abin da za ka yi, kuma za mu taimaka maka da addu'a Allah ya azurta ka da ɗa ko ‘ya'ya masu albarka, ko da mata ne ko maza ne dai Allah ya baka masu albarka.
Na'am.
Kuma wallahu a'lam.
To, mai tambaya ta gaba ya ce idan yana tare da matarsa kwata-kwata baya jin sha'awarta, sai ya sa wa zuciyarsa yana tare da wata daban. Me ya kamata ya ringa yi? Daga Abu Ni'matullah daga birnin London.
Addu'a za ka ringa yi.
Na'am.
Addu'a za ka ringa yi. Addu'a za ka ringa yi. Manzon Allah ne ce in za ka je wajen iyalinka ka ce Allahumma jannibni shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Allah ka azurta ni da ainihin wannan kwanciyar da zan da iyalina, kuma ka kare mu daga sharrin shaitan, kuma ka kare abin da za ka ba mu na zuriya daga shaitan.
Na'am.
Addu'a ta tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ka riƙe azkar
Na'am.
na shiga gida da na fita gida da na shiga banɗaki da na fita banɗaki da na kwanciya da na tashi. Duk wannan suna taimakawa in akwai ɗan tarsashin jinna a gidanka ko a ɗakinka ko yana bin ka yana tare da kai bai bayyana ba. To yawan addu'a ke sa yana ji yana sassautawa yana sassautawa, ƙarshe sai ka ji ka samu lafiya ya rabu da kai baka sani ba.
Na'am.
Domin wani yana tare da jinnu bai sani ba a jikinsa, wani yana tare da jinnu a ɗakinsa bai sani, yana tare da shi a gidansa bai sani ba, wani a ofis ɗinsa, wani a kasuwarsa, wani a gurin aikinsa, suna nan jinnin kala-kala ne.
Na'am.
Amma meye maganinsa? Shine Allah. To kana addu'o'in nan da manzon Allah ya karanta na azkar na shiga ko ina da cin abinci da kwanciya da tashi da fita da shiga, to sai ga yana yi yana fita, shi baya son ambaton Allah. Yana yi yana raguwa yana raguwa har suka nemi ka rasa, sai ka ji ka dawo asalin ka daidai na bani Adam.
Eh.
To wannan shine malam abin da za mu gaya maka, kuma muna roƙon Allah ya baka mafita kai ma duniya da lahira.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Mai tambaya ta gaba daga Karima Safiyanu daga jihar Nasarawa ta ce mutum ne ya aure ya auri ƙaramar yarinya. Sai ake zargin yana da cuta mai karya garkuwar jiki saboda ta gan shi yana shan wani magani a ɓoye.
Da ta ɗauki maganin ta je ta tambaya, sai aka ce maganin masu cuta mai karya garkuwar jiki ne. Hakan ya sa suka samu saɓani har ya yi mata saki biyu. Bayan ya mata saki biyu ta koma gidansu. Ta koma, yana son ta koma gidansa, ba ta koma ba da sharaɗin cewar sai sun je sun yi gwaji. Bai yadda an je an yi gwaji ba tsawon sama da shekaru 2. Yanzu kuma tana son ta yi wani auren. Shin akwai auren wancan a kanta ko babu?
Me ya same shi? Ke ma dan kin san akwai auren kika tambaya. Amma yake ce to ya zaki? Haka ya kamata ki tambaya. Amma aure ke ma kin san akwai tunda bai ce ya sake ki ba.
Mm.
Kin san an ɗaura aure amma baki san ya ce ga takarda ba ko ya gaya babanki.
Na'am.
To kai ki ce yaya zaki? Yanda zaki in kamar a Kano ne sai ki zo hukumar Hizba.
Mm.
Mu sai mu gayyato shi.
Na'am.
In kuma wata jiha ce sai ki nemi kwamitin ɗin malamai in ba Hizba. In akwai Hizba a jihar ki je ki gaya masa.
Mm. Na'am.
In babu ne kwamitin dattijai na malamai a je a gaya musu matsala ko unguwa ce ko gari ne. To insha Allah babu inda ba mutanen kirki.
Eh.
Kar a je wajen hukuma sai wannan kwamiti sun tantauna sun ba da shawara sun fitar da abun nan. To aka ɗora shi kan gaskiya yaƙi. To wannan kwamitin sai su taimaka wa iyayenta da ita sai a kai wa alƙalin musulunci shi zai masu hukunci.
Mm. Na'am.
In ya za a yi kenan kun ji yadda za a yi kuma wallahu a'lam.
Na'am. To tambaya ta biyun ƙarshe ita ce ta fito daga baban Mufida. Ya ce malam, idan liman ya yi sallama ta farko, wato ya kalli ɓarin hannunsa na dama, kafin ya juya ɓangarensa na hagu mutum zai iya tashi domin ya ciko sallah ko kuma shi ma ya yi sallama?
To baban mu fila ko?
Baban Mufida.
Baban mu fila ke cewa idan yana matsayinsa na mamu yana bin liman sallah sai shi ma'ana masabuki ne, ma'ana an tsere masa da raka'a ɗaya ko biyu.
Mm. Eh. Eh.
To sai liman ce assalamu alaikum wa rahmatullah ɓangaren dama.
Na'am.
Wai kafin ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah ɓangaren hagu zai iya tashi? Amsa za ka iya tashi, ai an gama sallah.
Mm. Na'am.
Ba wai assalamu alaikum wa rahmatullahi ba, ko assalamu alaikum ya ce wannan lafazin kaɗai yanzu ya sallami kowa.
Mm.
Saboda haka tambayar ka dai kafin ya kawo cikon ta biyun za ka iya tashi, za ka iya tashi.
Na'am.
Kuma ya halatta kuma ka jira har ya kawo ta biyun.
Eh.
Amma abin da ake nema ilimi, shin idan ya tashi ya saba wa Allah ko sallah ta tabu?
Mm.
Bai saba wa Allah kuma sallah ba ta da matsala. Amma kuma babu laifi ya jira shi ma ya karasa.
Na'am.
Dukkan sun tabbata a musulunci. Amma tambayar ka inna ma ji ilal Imam li utamma bi.
Mm.
Kadai an sanya maku liman ne don ku koyi da shi. To wannan yana cikin kamalar biyayya, ka bar shi ya kammala sai ka tashi ka bar. Kuma wallahu a'lam.
Mm. To mai tambaya ta ƙarshe ya ce an kai mu, mace ce ta ce an kai mu Saudiya akan za mu yi shekara 2. Sai wasu daga cikinmu bayan wata 4 suka gudu. Mai gidan da ya kai mu sai ya ce zai mayar da mu Najeriya, kuma idan ya dawo da mu za mu yi asarar kuɗin da muka bayar a nan. Sai muka yanke shawarar mu ma za mu gudu. Shin akwai haƙƙin mutanen a kanmu? Daga Amina Ahmad.
Abu za ki gudu ba, ku tsaya ku lallashe shi. Sai dai in kun dawo gida kun san za ku iya biyan sa a Najeriya din, tunda kun yi yarjejeniya ya kai ku a kai ku akan kaza kun yadda ya yadda. To wannan yarjejeniya fa tana nan tunda kun yadda ya yadda. Amma gudun kar a dawo da ku, ku samu wasu masu kima da mutunci ku sa su gaba. Ga abin da wancan suka yi kawai wannan su goga mana. A gurin Allah wala taziru waziratun wazar ukra. In wani laifi ba a kama wani. To kan laifinsa a dora mana, in an mai da mu gida mu an cutar da mu. Ba mu samu wani abu ba, ba mu biya ba, ko mu dawo gida ba wani abu. To in Allah ya da kuka wannan da kyakkyawan niyya sai Allah ya taimaka, ba za a dawo da ku kuma sai an saurare ku insha Allah. Wannan shine wallahu a'lam.
To Malam, Allah ya saka da alkhairi. A duka duka iya tambayoyin da muke ɗauke da su kenan. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna da damar da za ku iya ɗaukar nauyin wannan shiri ko kuma ku aiko da tambayar ku ta kan lamba 08096399266. Ashek Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ne yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana, inda muke karantawa sannan kuma ya ji ya ba da fatawa akai bisa tsari da umarni da kuma dokoki na addinin musulunci da rayuwa. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya, sai ya sallama da masu kallon mu.
Amin. To sai lokaci na gaba insha Allahu za mu ɗora akan inda muka tsaya, da fatan muna roƙon Allah ya sa wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa ya je kunnen ku a daidai, ku fahimta, ku yi aiki da shi, mu haɗu abin faharin manzon Allah ranar alkiyama.
Na'am.
Sai lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin malam da ya gabatar da ko in ce ya sallama da ku a Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo mai wa'azi da sulhu hukumar Hizba ta nan jihar Kano, sai wanda ya kula da hoto ko ɗaukar bidiyon wato Ahmad Haisan Buhari. Sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa wani sabon shirin na Rabin Ilimi. Bisalam.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.